Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Ya matsa da tambaya, su Alhassan suka ce masa ai Iya ta sace wa kuɗi 12,000, ta saka Idris ya zane ta aka kulle ta a ɗaki. Hashim ya ji.
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Hashim ya ji kamar ya ɗora hannu a ka ya yi ta kuka. Ya buge kwaɗon ya tarar da Ummi a zaune a takure wuri ɗaya, saman idonta ya kumbura, ko ina jikinta rauni ne. Dogon gashin nan duk ya kwashi datti da karare. Ummi ya kira sunanta, ta ɗago ta kalle shi ta sunkuyar da kai. Da gaske kin ɗaukar wa Iya kuɗi? Ta girgiza masa kai. Ya ce, na san ba za ki ɗauka ba Ummi. Yi haƙuri, taso ki fito. Ta girgiza masa kai ta ce, don Allah yaya Magaji ka ce Allah ya sa na mutu. Ba na son zama da Iya, don Allah ka kai ni wurin mama. Wallahi zan mutu. Ta yi magana tana shashsheƙar kuka. Ya kalle ta ya yi yarinya shakaf amma tana iƙirarin ta mutu. Ba za ki mutu ba, wuya ba ta kisa Ummi. Tashi kar wani abin ya cije ki. Da ƙyar ya fito da ita daga ɗakin. Iya kuwa duk ta gama barbaɗa wa mutanen gida Ummi ta sace mata kuɗi. Ko kallon su Iya bata yi ba. Ya nemo abinci ya bata ya ce ta yi wanka. Tana ban ɗaki Hashim ya samu Iya ya ce, Iya, don Allah me yasa ba kya ƙaunar Ummi ne? Kamar yaya? In haifi ubanta ka ce ba na son ta? Tarbiyya nake bata. Uwarta na tsana ne. Ba na ƙaunar uwarta ne, kuma alamu sun nuna halin uwarta ta yi. Ba wannan ba Iya, kin duba ɗakin nan da kyau baki ga kuɗin ba? Ummi bata taɓa yi miki sata ba fa. In ji uban wa? Faɗa ne kawai bana yi, amma sata kam ba yau ta fara ba. Kamar ta sha nonon ɓeranya. Zai yi magana Ummi ta fito daga wanka tana ɗingisa ƙafarta. Bai ce wa Iya komai ba, ya tashi ya bata kujera ta zauna. Ya kamo hannunta da ya kumbura ya fara matsawa a hankali. Nan ta dinga yarfe hannu tana kuka. Fatar Ummi duk wannan wahalar da take sha, jikinta tamkar auduga saboda taushi. Iya ta matso ta watso mata ƙullin kayanta ta ce sai dai ta koma ɗakin itace ta ci gaba da zama. Babu magiyar da Magaji bai yi mata ba, amma ta ce ba ta san zancen ba. Da kansa ya share wa Ummi ɗakin, ya samo buhu ya shimfiɗa mata, ya kawo tabarma ya shimfiɗa mata. Ya dinga rarrashinta yana ba ta haƙuri. Ji yake kamar ya zauna ya yi wa Ummi kuka. Iya ta aika aka kirawo mata Alhassan za ta aike shi. Ta ce ya duba ƙasan katifarta ya ɗauko 200. Alhassan ya fito da wata leda a hannunsa ya ce, Iya, ba wannan kuɗin kike nema ba? A razane ta karɓa tana ƙifta masa ido. Gaba ɗaya ta manta ina ta ajiye su. Hashim ya yi kamar bai ji me take cewa ba. Haka Ummi sarai Ummi ta ji Alhassan yana gaya mata kuɗinta. Duk wasu kalaman rarrashi sai da Hashim ya yi amfani da su wurin ba wa Ummi haƙuri. Saboda ƙarfin hali har da murmushinta tare da ƙoƙarin nuna komai ya wuce. Da daddare ya sayo gyaɗa da rake ya kai wa Ummi, duk cikin son ya ƙara rarrashinta. Ya daɗe yana sake kallon ɗakin da za ta kwana a ciki. Babu ko fitila a ɗakin, kuma ba za a rasa ƙwari masu cizo a ciki ba. Ya kalli Ummi ya ce, insha Allah zan siyo miki fitila sai ki dinga haskawa. Sannan tun yamma ki dinga karkaɗe ko ina ki tabbatar babu wani abu a ɗakin kan ki kwanta. To yaya, na gode. Ya jinjina mata kai ya fice. Iya tana kallon sa daga tagar ɗakinta. Yanayin yadda yake shishshige wa Ummi abin ya fara ƙular da ita. Don haka ta yi ƙwafa tare da aniyar ɗaukar mataki a kansa. Sai dai can ƙasan ranta ta ji babu daɗin ganin kuɗin da aka yi. Gashi ta riga ta saka an zane Ummin an rufe ta a ɗaki kwana da wuni ba tare da haƙƙinta ba. Hakan nan abin ya dinga damunta. Da safe Ummi ta je har ɗaki ta gaishe ta da yunifom za ta tafi makaranta. Kin karya ne za ki tafi makaranta? Ummi ta ce a'a, ki je wurin Sa'adatu ta zuba miki kunu idan ta dama. Ummi ta ɗan yi shiru ta tuna yadda Sa'adatun ke haɗe rai idan ta je karɓar kunun. Ummi ta ce, na san idan na je ya ƙare. Iya ta bankaɗa ɗan tofinta ta ciro ₦100 ta ajiye wa Ummi ta ce, ga shi nan ki sai waina a hanya ki ci. Ummi ta kalli kuɗin tana wani irin murmushi da ita kaɗai ta san ma'anarsa. Ta miƙe tsaye idonta fal hawaye ta ce, ki bar shi Iya. Idan na dawo na ci abincin. Ta yi waje. Tana jin Iya na zazzaga mata masifa tana zaginta, amma ta yi waje tana share hawaye. ‘Yar ƙanƙanuwarki da ke kin san munafurci, to kin yi wa kanki. Halin uwar taki da nake ta gudu sai da kika kwaso shi. To ki ci kanki da ke da mugun halin naki. Haka Iya ta ci gaba da sababi da kame-kamen borin kunya. Ummi na tafe a hanya.
Tana kuka haka ta ƙarasa makaranta. Suna ta shirye-shiryen shiga sakandare, sun kusa zana jarrabawar common entrance. Shi ma kuɗin jarrabawar da ƙyar ta biya, shi ma Na'ima ce ta zo gida ta sa aka kirawo ta, take ta yi mata tambayoyi, da ƙyar ta gaya mata batun kuɗin jarrabawar. Manema na ta zuwar wa Mariya duk da ba fita take yi ba, amma Mariya ta yi biris, mahaifinta ya kaɗa ya raya amma ta ƙi tsayar da kowa. Da ya yi mata zancen aure sai ma ta hau koke-koke. Ya yi ta rarrashinta, a tunaninsa ko saboda tsohon mijinta ya sanya take jin ba za ta sake yin aure ba. Ya yi nasihar, ya yi rarrashin saboda kusan shekaru 4 kenan rabonta da aure, kuma shekarun nan 4 cif ita ba mai lafiya ba, ita ba mara lafiya ba. Takura mata da maganar aure ya sanya ta daina cin abinci ma, ta ƙara tsananta kaɗaita kanta, ga rashin bacci da ya sarƙafe ta, ta wuni ciwon kai, dare ya yi ta kasa bacci. Tsananin ciwon kai ya saka ta a gaba, ga shi ta yi shiru ba wanda ta gaya. Abu kamar wasa tun tana daurewa har ta kasa, ta dinga birgima a ƙasa tana wayyo kanta. Sai a lokacin suka san bata da lafiya, aka kai ta asibiti, sai dai babu ci gaba. Idan an kai ta asibitin sai an tursasa shan magani, idan ta sha ɗin ma babu ci gaba. Wasu lokutan haka za ta riƙe kanta tana ihu tana kuka saboda rashin iya bacci. Idan aka kai ta asibiti sai dai su yi ta yi mata allurai. Ƙarshe aka tura su ganin likitan ƙwaƙwalwa. Hankalin mahaifin Mariya ya tashi da ‘yan uwanta jin an tura su ɓangaren likitan ƙwaƙwalwa. Likita ya duba ta sosai da sosai, ya ba su shawara a kula da ita sosai saboda depression ne ya kama ta. Idan ba a kula da ita sosai ba za a rasa hankalinta gaba ɗaya. Karo na farko da iyalan su Mariya suka ji mahaifinsu ya yi wa wani ɗan adam Allah ya isa, wanda sai da ya zubar da hawaye. Yana matuƙar tausaya wa Mariya, don haka bai gaza ba ya sake tashin Yaya Magaji tare da Maryam, ya ce su je su ba wa uwar mijin Mariya haƙuri don ta bayar da Ummi ta zo ta kwana 2 tare da Mariya ko a samu hankalinta ya kwanta. Yaya Magaji ya ce, "Baba, ka san matan nan ba za ta bayar da yarinyar nan ba, sai dai a fita da Mariya ta je ta ganta mu dawo." Maryam ta ce, "A hakan za mu tafi da ita? Ba zai yiwu ba ai. Kana kallon abin da take yi, ai salon ta sake jin daɗi ne, don matan nan ba mutunci ne da ita ba. Kuma muddin aka ba wa Mariya Ummi, ba za ta bari a sake raba ta da ita ba. A ganina kawai mu mayar da hankali akan nema mata lafiya." Yaya Magaji ya ce, "Duk da haka zan jarraba zuwa. Duk da na san ba za mu wanye ta ƙalau ba, amma zan jarraba zuwa na ga yarinyar ma daga nan. Allah sarki Ummi, na san yanzu ta yi wayo sosai, za ta shekara 10 zuwa 11 fa yanzu, ai ta zama budurwa." Suka bar magana akan cewa Yaya Magaji zai je ya gano Ummi, idan ya ga fuska ya sako zancen tahowa da Ummi. Ummi ta daina zuwa ɗakin Iya idan ba dole ba saboda gudun kar a ce ta yi wani abun. Kullum cikin itacen nan da buhun hatsi take kwana, tsabar daka kuwa hannunta duk ya yi kanta ya yi ta ɗurar ruwa yana fashewa saboda tana da taushin fata sosai. Tana tafe tana yada hannu saboda gajiya ga rana, yunwa da ƙishirwa duk sun addabe ta. Mutumin da ta hango a ƙofar gidansu ne tare da Kawu Iliyasu ya sanya ta tafiya a hankali ta ƙarasa ƙofar gidan. Shi ma ƙuri ya yi da ido yana kallon ta, ta ƙarasa ta durƙusa ta ce masa, "Ina wuni?" Jiki a sanyaye ya amsa ya ce, "Ummi, kin gane ni?" Ta jinjina masa kai alamar eh. "To waye ni?" Maimakon ta bashi amsa sai ta ce, "Ina mama, har yanzu baki manta da ita ba?" Da sauri Ummi ta sake kallonsa ta ce, "Da ita kuma, da ita kuka zo?" "A'a, na zo dai neman alfarma na tafi da ke ne, na kai ki wurinta amma sun ƙi yarda." Kawu Iliyasu ya wani haɗe rai cikin haushi kamar tsohon kare ya ce, "Tashi ki wuce ki shiga cikin gida." Ƙafafunta suka yi mata sanyi, ta ji kamar ba za su iya ɗaukar ta ba. "Ba za ki tashi ba?" Ya sake yi mata tsawa. Cikin rawar jiki ta tashi. Yaya Magaji ya kamo hannunta ya danƙa mata kuɗi, yana riƙe da hannunta ya kalli Kawu Iliyasu ya ce, "Da ku da mahaifiyarku ku shirya amsar da za ku ba wa Allah. Kalli wai wannan ‘'yar ɗan uwanku ce, dan abun kunya kalli kayan makarantar da suke jikinta, kalli ƙafafunta, kun ce idan na tafi da ita babu ku babu ita, ku ba dangin mahaifinta ba ne. Duk inda aka je aka dawo da dangin uba ake ado, kuma ba zan ci gaba da jayayya da ku ba, mu raba abin faɗa, Allah zai zama gatan marainiya. Ummi, ki kula da kanki kin ji ko? Ki yi ta yi wa mamanki addu'a, hankalinta yana kanki, Allah ya yi miki albarka." "Wai ba zan sake ganin ta ba?" "Za ki sake insha Allah, Allah ya shiga lamarinki." Rirriƙe hannunsa ta yi tana kuka tana yi masa magiyar ya tafi da ita. Da ƙarfin tsiya Kawu Iliyasu ya fizgi hannun Ummi ya angiza ta zuwa cikin gida. Tana kuka suka ƙarasa Sashinsu. Sai dai da mummunan kalaman Iya ta fara cin karo, tana ɗaga murya tana cewa, "Ni dai a zo a nema mini magani, a raba ni da wannan dangin maitar da jaraba. Sun kashe min ɗa, suna bibiyata saboda ‘'yarsu na hannuna. Ba dole Mariya ta haukace ba, ai kaɗan ta gani, hauka bata ma fara shi ba. Tun shekarun baya da na karɓi ‘'yar bata yi haukan ba sai yanzu. Allah ya ƙara tuburata, yadda ta raba ni da ɗana babu ita babu sukunin duniya." Gaba ɗaya Ummi ta ji ƙafafuwanta sun yi mata sanyi har suna neman gaza ɗaukarta. Ta yi ta maza ta ja jikinta ta shiga kai tsaye ɗakinta da take ta wuce. Bata tsaya a inda Iya ke bambaminta ba. Wucewarta bai sanya Iya jan bakinta ta yi shiru ba, sai ma haƙiƙancewa da ta yi tana ci gaba da masifa. "Ni dai na gaji da wannan maitar da masifar. Dole in miƙe in nemi tsari da bala'i da tashin hankalin wannan mutanen su daina yi min sintiri da bibiyata. Ba dole Mariya ta haukace ba, haƙƙin ɗana ba zai taɓa barinta ba. Daga haka ma in Allah ya yarda sai ta fara yawo tsirara, ni bai dame ni ba. Haƙƙina da na ɗana ba zai bar ta ta ji daɗin rayuwa ba. Hauka ma yanzu ta fara, ba ta ga komai ba tukunna." Ummi ta ja ta tsaya a cikin ɗakin tana ƙare masa kallo, kasancewar haddar yaro ƙarami ba abu ne da yake gogewa cikin sauƙi ba. Ya sanya take Ummi ta shiga hasaso abubuwa da dama da suka faru a ɗakin. Yanayin jeren ɗakin, ƙamshin turaren wutar ɗan tsinke da mamanta ke yawan kunnawa, yadda take zama a kan cinyar mahaifinta ta ci abinci, yadda daren da aka yi mata fyaɗe ya kasance. Ko ba komai Ummi ke iya tunawa ba, bata manta yadda mamanta take iya ƙoƙarinta wurin yi wa Iya biyayya ba. Ta kalli yadda ɗakin ya zama mata a yanzu baƙi ƙirin tamkar dajin da wuta ta cinye bishiyu da suke ƙawata shi. Durƙusawa ta yi ta fashe da kuka tana shashsheƙar kuka tana jin Iya na ci gaba da ciwa mahaifiyarta mutunci tare da yi mata fatan masifa kala-kala da aibata ta da sharruka. Ummi bata sami fitowa daga ɗakin ba sai dab da la'asar, dan ma Allah ya taimake ta zuwa makarantar allo da take yi. Ana hora su akan kula da ibada, wanda dama ta samu wannan horon daga mahaifiyarta, amma dan ta Iya ko za ta shekara bata yi sallah ba, babu ruwanta da ita. Ta yi alwala ta dawo ɗakin ta yi azahar da la'asar, ko tunanin zuwa makarantar allo bata yi ba. Tana jiyo yadda duk wanda ya shigo sai Iya ta gaya masa ai Mariya ta haukace tana can an saka ta a turu. Haƙƙin rai yana bibiyar ta, ta fara bi bola-bola tana tsince-tsince. Ummi ta sha kuka sai da idanunta suka kumbura, dan duk kukan da za ta yi idonta baya ja, sai dai ya ɗan sirka kuma su kumbura. Ta kalli kuɗin da Yaya Ɗanlami ya bata, ta watsar da su a tsakar ɗakin, ta ƙanƙame jikinta tana sauke numfashi, hawaye na tsiyaya daga idonta. Ba tsammani ta ga Magaji a kanta. Ummi ya kira sunanta a hankali. Ta ɗaga kai tana kallon sa. "Kukan me kike yi?" "Yaya Magaji." "Na'am Ummi." "Wai mamana ta haukace?" Ta yi maganar wasu hawaye na gangarowa saman kumatunta. "Subhanallahi, waye ya gaya miki haka?" "Wanda ya tafi da ita ne ya zo, shi ya bani wannan kuɗin." Hashim yake ya ce, "Kar ki sake cewa ta haukace, ba ta da lafiya dai tana ganin likitan ƙwaƙwalwa aka ce." "Likitan ƙwaƙwalwa? An ce sai mutum ya haukace fa ake kai shi wurin likitan ƙwaƙwalwa." "Ba haka ba ne." "To me yasa Iya take cewa mama ce ta kashe baba, ba hatsari ya yi ba?" "Ki daina damuwa da maganar Iya, ki kwantar da hankalinki ki ta yi wa mamanki addu'a Allah ya bata lafiya." "Dan Allah ya Magaji ka kai ni wurinta. Ina son in ganta dan Allah." Ta yi maganar tana haɗe hannayenta alamar magiya tana kuka. Cikin tsananin tausayinta ya ce, "Ummi, Maiduguri ba nan ba ce, akwai nisa kuma ban san a ina mahaifiyarki take a Maiduguri ba. Lokacin da aka aure ta muna yara kuma ba taɓa zuwa muka yi ba. Amma ki yi haƙuri ki daina kuka, zan bincika insha Allah." "Gidan uwarka za ka bincika mata? Munafikin Allah ta'ala. To kar ka fasa. Wallahi Magaji idan baka kiyaye ni ba sai na hau kujerar tsiya na ci ubanka la'ada waje a kanta. Kar ka fasa. Kar ka fasa kai ta inda uwarta take. Za ka ga cin mutuncin da zan maka, daidai nake da kai. Ke ma tsohuwar munafuka, halin uwarki haka halinki yake. Duk wannan ƙoƙarin da nake yi a kanki ba kya gani. Da kike hannunmu mutuwa kika yi? Kowa ya zo sai ki ɓare baki. Ke a kai ki wurin mamanki? Tunda namanki nake gutsura in ci ko? To ki ci gaba, kar ki fasa. Amma ki sani na yi alwashin yadda Mariya ta raba ni da ɗana ke da ita har abada sai ta ɗanɗani abin da ta ƙunsa mini. Wannan kuɗin na meye?" Ta yi maganar tana nuna kuɗin da Ummi ta watsar a wurin. Hashim ya ce, "Yayan babarta ne ya bata. Tattaro min su ki miƙo min." Ummi ta tarkata kuɗin ta miƙa mata. Ta karɓe ta kalli Hashim ta ce, "Za ka tashi ka fita ko sai na ɓata maka rai? Kuma daga yau na yi maka tsakani da ita tunda kai ne kake zuga ta, shashasha kawai."
Hashim ya tashi zuciyarsa na masa zafi, muddin ya buɗe bakinsa zai iya ɗura wa Iya ashar, don haka ya yi shiru ya bar ɗakin. Tashi ki fice ki auni dawa ki surfa mini tun da baki je makarantar allo ba. Haka Ummi ta ja jiki ta fito ta fara ƙoƙarin aikin da Iya ta saka ta. Ƙasan zuciyarta tana fatan ina ma Maiduguri babu nisa. Da guduwa za ta yi ta tafi wurin mamanta. Kayan da ya Ɗanlami ya kawo wa Ummi kuwa, Iya ta tsince wanda za ta tsince, ta ce a fita da sauran, ba ta ƙaunar duk wani abu da ya shafi Mariya. Duk sallah sai Ummi ta yi addu'ar Allah ya ji ƙan babanta, ya ba wa mamanta lafiya, ya sa ta dawo ta ɗauke ta. Tun wannan tafiya da ya Ɗanlami ya yi, wani daga danginsu bai sake waiwayowa inda Ummi take ba. Suka mayar da hankalinsu akan lafiyar 'yar uwarsu. Don abin na Mariya gaba ya dinga yi babu sauƙi ko sassauci. Yanzu tana zaune lafiya, idan aka jima sai ta hau kuka tana birgima tare da surutai irin na masu taɓin hankali. Ummi kuwa ta ci gaba da karɓar gashi a gidansu, tsangwama da kyara a cikin yara a makaranta ko kuma a gida. Iya ta sanya ido sosai akan Magaji don taimakon da yake yi wa Ummi. Ta tsaya tsayin daka ta hana shi. Bayan shekara 2. Sauri-sauri ta kammala tulin wanke-wanken da ke tsakar gidan, ta ware wa kowane sashi kwanukansu ta kai musu. Duk inda ta faki ido ta tsaya sai ta yi soshe-soshe don ita kaɗai ta san me take ji. Guntun omon da ya ragu da shi ta wanke kayan makarantar bokonta. Duk hantsar wandon ta fatattake, sun koɗe sun jeme, ƙafar wandon duk ta ɗage ta tattare, gwiwar duk a farfashe. Kasancewar lokacin rani ne, rijiyoyin duk sun ƙafe. Ta ɗau bokiti ta samo ruwan wanka, ta ɗauki ledar omon da babu komai a ciki ta faɗa banɗaki wanka da sosonta na buhu. Ta daɗe a tsaye tana fargabar ta ina za ta fara. Tun safe a makarantar boko take jin fitsari. Ta riƙe shi ba ta yi ba saboda azabar da take sha. A hankali ta cire kayan jikinta, ta ware gashin kanta, ta nannaɗe shi ta tufke, ta kawo tsumma da take ɗaure kanta da shi ta ɗaure yadda ba zai jiƙe ba. Ta cire wandon da yake jikinta, subhanallah, wani irin ragargajajjen wando ne, kusan da shi gara babu. Duk roba-robar jiki ta zaro har da inda aka yi ɗinkin zare da allura a jikin fan ɗin. Haka ta rataye shi a jikin ƙofar banɗakin sai tsami yake mara daɗi. Ta koma gefe ɗaya ba tare da ta tsugunna ba, ta fara sakin fitsarin da ya cika mata mara fam. A tunaninta haka.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin. Kurma.